Idan za ka faɗi hadisi, ka faɗe shi a jere da kaɗan-kaɗan, ba da gaggawa ba, ya zamo ka tabbata kowace kalma ka faɗa ta daidai yadda masu sauraro ba za su yi kuskuren fahimta ba. A'a, ka faɗa daidai sun ji ka sosai da sosai. Kakka ce za ka yi sauri kamar kanka kake faɗawa. A'a, ka dubi cewa wasu fa kake faɗawa, in ba su ji ba suka yi ɓanna, laifin waye? Laifin ka ne.
وعقل مجلسا.
Ya dace in ka kai matsayin yin haka, ka ringa yin majalisi rana ɗaya a usubu'i
يوم للإملاء.
don ka ringa shiftar hadisi. Abinda ake kira shiftar hadisi tsari ne da magabata tun da can suka bullo da shi, na cewa malamin hadisi wanda yake ya gwanance a hadisi, ai taro ya kawo hadisi, ya bayani akan isnadan hadisin da wanda suka zo a isnadin da lukkokin hadisin da ma'anonin hadisin da abin da za a fahimta daga hadisin. Shi yasa sai ta yiwu a hadisi ɗaya a awa 3 ana bayani tsakanin isnadan hadisin, tsakanin lukkokinsa, tsakanin fikihun hadisin da sauransu. Sai wannan shi ake kira majalisi ya imla'i, majalisin imla'i. Amma ba kowa yake ba, sai fa wanda yake ya sha ya koshi a ilimin hadisi da wasu ilma, wanda yake dan jigari jigari ba zai iya ba. To
متخذ مستمليا.
sannan kuma ka riƙi wanda yake mai cifta daga gare ka, dacen da yake ba alolin isar da murya. Ta yiwu a yi taron kaga fiye da mutum 1000 ko dubunnai sun taru, ya zama kenan shi malamin muryarsa ba za ta iya kaiwa ga kunnuwan sauran ba. To shi yasa aka riƙe mai istimla'i, shine a samu wanda yake mai ɗaukakkiyar murya, wanda yana muryarsa tana da ɗagawa ƙwarai, ya zama abin da malamin ya faɗa sai ya faɗa ya ɗora a kai, don waɗanda suke nesa ma su ji, waɗanda suke nesa ma su ji.
محسنا.
Wanda yake ko shi ma ya san abin da ya sani a ilimin hadisi, wanda yake ya san abin da ya sani a ilimin hadisi.
وزد إذا يكسو جمع.
Idan ma mutane suka yi yawa suka haura mutum ɗaya ya isan musu, to ka iya ƙarawa. Wannan yana isarwa daga gare ka, can kuma ga wasu can su kuma suna isarwa daga gare shi, saboda ta yi mutum ɗaya ne ma ke isarwa daga gare ka, duk yawan muryarsa ya zama ba za a iya ji ba, wasu ba za su iya ji ba, tunda akan samu wasu malaman wanda Allah yakan hore musu karbuwa wajen mutane, in sun yi majalisin nan sai ka ga fiye da mutum 10,000 sun taru, fiye da mutum 20,000 sun taru suna sauraron mutum ɗaya, kuma a sannan ba wata ala ta daga murya. Shi yasa to irin wannan sai a iya sa musu tamlan da yawa.
نعم.
Na farko yana ji daga gare ka yana isarwa, can kuma nesa ga waɗansu can sun kewaye, su kuma suna isarwa na gaba.
وأتى.
Haka ɗin ya ɗaukaka, yin haka ɗin ya ɗaukaka.
يبلغ السامع.
Ya ji isarwa da wanda yake sauraro,
أو يفهم.
ko ya ƙara masa ma fahimta. Shi mai jiyar wannan istimla'i nan ba kawai yana jiyarwa ba, ta yi ma ya ƙara fahimtarwa, ta yi ya ƙara fahimtarwa.
نعم. واستمسك الناس.
Ka nemi mutane cewa su fara su shiru kafin a fara hadisin, a tabbatar wanda duk yake wajen yayi shiru. Ba daidai ba ne a fara hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam alhali ga wani yana wata magana ko ya fuskanci wani abu daban, wanda ya fuskanci wani abu daban ya tashi daga majalisin hadisi.
إذا تكلم.
Idan suka yi surutu ko idan za su yi magana a wajen.
وبعده بسملة.
Bayan nan shi likai ma ya famu, likai ma ya famu. Wa ba da hu bayan nan basmala, yi bismillah.
ثم يحمد.
Sannan kuma ya ce alhamdulillahi.
مصليا.
Yana mai yin salati.
وبعد ذاك يوري.
Bayan nan sai ya zo da cewa shi mai istimla'i ya ce ma alaga malam, wa kace, me kace, ko wa kace,
ما قلت. أو من قلت. بعد دعائه له.
tare da koyi masa addu'a kamar Allah ja malam, Allah ja kwanan malam da sauransu. To
وقال الشيخ في انتهائه.
malamin Ƙarshe, wato in ya zo ƙarshen shi mai imla'i ya ce, idan shi mai mustamlin ya zo ƙarshe, to shi mai imla'in sai ya ce Haddasana fulan.
حدثنا. ويرد الإسناد.
Ya kawo isnadin.
مترجما شيوخه.
Ya za ya ba tarjamar malaman duk da suka zo a isnadin. Wani da aka faɗa a isnadin nan ga yanda yake, mutumin gari kaza ne, ko a gari kaza aka haife shi shekara ta kaza, ya karɓi hadisai wajen malamai kaza da kaza da kaza, almajiransa akwai wani da wani da wani da wani, a ya fati a shekara ta kaza.
الأفراد.
Da daidai da daidai kowa ya kawo tarjamarsa.
وذكره بالوصف.
Da ya ambace shi da sifa, shi mai imla'i ya faɗi shehunansa da sifa.
أو باللقب.
Ko da laƙabi.
أو حرفة.
Ko sana'a, wato ya faɗe shi da sifa kamar a amashu.
نعم.
A amashu, a ce a amashu, ko a faɗa da laƙabi kamar gundaru, ko sana'a kamar hayyat ko hazza'u.
لا بأس.
Ba laifi, dan ya haka ba laifi ba ne.
إن لم يكن.
Idan dai ba nufin ya aibata malamin da faɗar haka ba, amma idan manufarsa aibata malamin da faɗar haka, to wannan ba daidai ba ne.